To ga Bahagon 'Yan Sanda Allah ya fito da shi. Bahagon 'Yan Sanda. To Bahagon 'Yan Sanda kenan wanda Allah ya fito da shi kamar yadda kuke kallo, ga shi ga gobe. Ga sa yi kullum sun ka gaisuwa. To Ramadan ya zo ya masa liƙi, ya masa murna da fitowar da ya yi. Allah ya fito da shi, ga kudawa nan ma. Dan wansu ya fito, Bahagon 'Yan Sanda, kamar yadda kuke kallo. A shi nan a wannan lokaci Allah ya fito da shi. Wallahi Bahagon 'Yan Sanda kenan. To ga mai gidansa nan da Jango kenan ainihi. To. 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 To ga rogen nan. Ga su Dogo Mai Takwasara nan, su Dogon Kyallu, duka kowa ya kawo yana masa murna da wani budowa da ya yi. To ga Siraja Bagobiri nan ma. To ga Sanata Tawa. Sanata ma ta zo ta ba shi kyauta. To. To, Bahagon 'Yan Sanda Allah ya fito da shi. To.
Haba mutanen Kano ina taya murna, ga Bahago Allah ya kawo shi. Ka san komai ka gani ga Allah, haka nan ne Garba ɗan uwan Ibrahim. Zaki mai kai kura.
Haka ne.
Ba mai kai kura. Na faɗa muku sarƙa aikin banza ce da ta gama da shi ke. Kada ka
Sportan dambe gaba ɗaya na Najeriya, na duniya ma gaba ɗaya. Abu ya faru, an ɗora ma ƙwallo. Kuma da yake Allah ya yi, wanda ya abun ya zo ya tona kanshi da kanshi. Da kanshi ya zo ya faɗi shi ya yi abu. Kaga Allah ya yanke wa. Don haka yana gode ma Allah, yana gode ma Allah. Aka yi da gidan yari da kes ɗin kisa. Sai ga shi wanda ya kisa ya zo ya amsa shi. Don haka yana gode ma Allah, yana gode ma Allah, yana gode ma duk wani supporter na dambe. Ka halin dambe ma gaba ɗaya. Gaba ɗaya yana gode mu. Ɗan dambe. Kuna gani wanda ya isa izina. Kuma hatta shaye-shaye rage don Allah. Ana shaye-shaye. Don an kashe mutum, ya zo wucewa ta gurin banda shaye-shaye, to me zai sa wa hannu? Duba gawa. Hayin ce wai wanda ya kuma da gawa. Kaga har da shaye-shaye, Allah ya ba mu da shaye-shaye. Ba haka yana gode wa ciyawa. Ciyaman namu ɗan Liti. Ina gode mai shi ya ƙoƙari ya fita. Na gode wa ciyaman, na gode mai, na ƙara godewa. Ya Allah raba mu lafiya. Na gode ciyaman, na gode abin da na gode. Na gode wa 'yan kallon Kano gaba ɗaya. Na gode.
Ai ba gane ba. Ai tsaya a nan gurin.
Gobe.
Ci gaba da ai kuma haka duniya take, kowa da ƙaddararsa. Maganar da yake faɗa yana muku magana a kan ɗan dambe. Idan ban da halin shaye-shaye, me zai kawo ka ka zo wuce ka danna mashin ya danna wani ka ce za ka ɗaga shi? Eh? Ko mutum da jini a kwance ka ce za ka taimake shi. Ai gaba za ka yi. Kuma a ƙasar nan mun sani yadda shari'a take.
Inda kai ka aikata abu, billahi la ilaha illa huwa, kai suka fita ba. Amma bincike dan sanda ka bashi wurin aikin sa na bincike, kuma ka bar kotu ta aikin ta. An bincika, an bincika, an duba, an ga cewa yaron nan dai ba shi ne Allah ya fito masa. Kuma ya faɗa ya ce in dambe ku kiyaye maganar shaye-shaye, ya ce idan wannan shaye-shaye ba zai kai ka wani ba haka wani cewa wace za ka yi wani taimako ba. Da haka wannan ya ishe ku wa'azi.
Ya ma ishe.
Ya ishe ku wa'azi. Da haka muna maka fatan alheri, Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya sa ka bar shaye-shaye nan har abada, Allah ya sa ka bari. Yawwa, da haka muna fatan alheri. Kuma ci gaba da kiɗa zan ba zo mana.
To, ga waƙar gajeren sarki nan fa. To, shago abucin gai kenan. To, to gajeren sarki. A shago abucin gai kenan. To, ga dai gobe nan ya yi masa sabon waƙa yau yau gajeren sarki. To, ga yana ana ka gaisuwa gurin gajeren sarki. To, gajeren sarki. To, ga shi nan yana ɗaga mar rawani. To, dogo mai Takwasara ma ya ka gaisuwa.
Magana saurara. Kure, kure. Gajeren sarki ya ce, Allah ya kai mu rana, kai za a ba wa doki kyauta. Dokin da za a ce kai za a ba wa doki. Yawa, kuma mai tifa ya ce mai tifa ce a cigaba da wannan waƙar.
Ba ita ba, ba shi lasifika ya gaya mar waƙar da za a yi.
Wala da ku. To,
Yawa. Ali Kanin Bello.
To, ga sarki Alƙar Bello nan. To, ga sa Alhassan nan sun kawo gaisuwa. To.
Magana saurara. Magana saurara. Ka ba su kuɗin abinci da riƙe wannan da ƙara ba wa kuɗin wannan kuɗin abinci. Kar ka bambanta kuɗin abincin su. Sannan kuma can wurin akwati wanda Ya rage da iska. Ba ruwa na ya ɓangaren suna kai ga kula muna ba. Yawwa, can ba abin da ya ba ya ɓangaren ba. Can ka ce babu ruwan can ko ba ta. Don haka gobe na san abin da ya sa ce ta kawo shi, amma ba zan gina kowa ba. Ya sarki. Don haka yanzu kafin ba su ɓata lokaci ba, muna kiran a yi kullum da shida. Alasa da kuma ba ba ɗan sanda kula ba mutum ne da ya dogon dogo, amma me yasa iya wannan dogon kawai za mu ga dogon alƙalin da dogo Mai Takwasara sai gobe Juma'a. Autan kuma da autan kurawa sai gobe Juma'a. A saurara, abin da ya sa waɗancan masu ihu, wancan masu ihu yau ne misalin aka cire ta so suke kuɗi ya ƙare. A gaya mai girma gwamnan jihar Kano ya ce da nake tattali ɗan da ba muna ba a kuɗi muna muna wannan ba na riga na so kawai zai baka. Na ce na ga gaskiya mai girma gwamna, ka gaya mun gaskiya. Don haka don mu ƙwaya biyu za gobe kuma mai ƙwaya biyu, saboda tattalin arziki ne ba ma sai ya kare. Kuɗi ba su ƙare ba, sai dole ya ƙare.
To masu kallon mu, ga dai na mana taka tsakanin shagon Ziwayi da shagon Reza Banza daga ɓangaren Gurma. Daga nan yaron nan fa akwai naci, baya jin duka, a ta dukan sai ki faɗuwa. Ga dai na mana ayya, ga dai na mana. To Ali Basiri mai rago fa, na ga tangadi kake yi kai kaɗai, kana neman faɗuwa ba. Ba ba zama mai kiri abuto Lagos, kai ma yau na ga jikin gaba ƙarfi. Alhaji baban gida a saba a bari Musa na Garba maganin babban sa a sabon birnin Gobar. Gare mana Bashir SD na garin Lagos, mai zama wanda ke zaune a garin Lagos. Aha. Bashir SD, idan kana da wobil za ka bayar, ka kira Bashir SD ko ka kira wannan haɗa ka da Bashir SD, yana nan a Lagos.